Danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun saƙon sanarwa da zarar mun ɗaura sabon shirin.
Tare da ni Rabi'atu Kabir Runka. Idan dai ba ku manta ba, a shirin mu da ya gabata mun tsaya daidai inda gari na wayewa ta tashi a inda ta tsaya, wato ta ci gaba da rera kukanta. Ya sa ta a gaba ya ma rasa ta inda zai rarrashe ta. Zazzaɓin jikinta tamkar ƙara tura shi ake. Gashi ya bata magani, ta ƙi sha. Wayarsa ce ta soma ruri, kiran mami ne ya shigo. Ya ɗan matsa nesa da ita yana latsa wayar ya kara a kunne. Kukanta ya ji, magiya ta dinga yi masa akan ya daure ya zo, idan bai zo ba komai zai iya faruwa da ita. Ya tabbatar mata da cewar yana nan tafi, sai dai ina zai bar Amal, ba zai iya tafiya ya batta ba. A cikin kuma littafin nan ne na Zuma da Maɗaci wanda Bilkisu H. Muhammad ta wallafa, yanzu kuma shirin zai ɗora. Kamal ya kira a waya tare da yi masa kwatancen inda suke. Ba a yi cikakken awa ba sai ga Kamal, inda ya umarce shi da ya kai Amal gidan ƙanwarsa tunda shi ɗin gwauro ne. Sai da ya tabbatar da tafiyar su ya shiga tasa motar cike da zancen zuci. Anya kuwa akwai wanda ya taɓa tsintar kansa a cikin irin wannan matsalar? Ko ina babu sassauci, rana zafi, inuwa kunci, duk me ya ja masa wannan? Amal zuciyarsa ta bashi amsa da hakan. Wata mota ta zo wucewa, saura ƙiris ya kara masa tasa. Wani mahaukacin birki ya taka wanda ya janyo hankalin jama'ar da ke gurin. Gaba ɗaya ya gama karaya, ya sadaukar da cewa tasa ta ƙare. Gaba ɗaya ya rintsa idanunsa yana jira ya ji shi a wata rayuwar. Tuni jama'a suka yi masa ƙawanya suna yi masa Allah ya kiyaye. Magana ma ya kasa yi, kurum ɗaga masa hannu yake. Ya ɗaura kai a stiyarin yana faman maimaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A hankali ya soma samun natsuwa. A banka da tsohon soja da yin tozali da Anwar bai tsaya wata wata ba, yayo kansa da bugu. Babu ji babu gani. Anwar bai yi mamaki ba, ya san hakan zai iya faruwa. Ko kaɗan bai yi yunƙurin kare kansa ba. Alhaji Awalu ya saurin shiga tsakaninsu ya riƙe daɗi ɗin Anwar iya ƙarfinsa. Ita kan mami kuka take masu. Amma da ta ga baki da hanci Anwar na fitar da jini, magiya ta shiga yi mashi da ya gudu, amma ina, kamar wanda take zigawa. Ya cilla masa takarda da biro, duk da bai yi magana ba ya san me hakan ke nufi. Alhaji Auwalu da mami sun shiga lallashi da magiya akan ya rubuta sakin, tamkar da dutse suke magana. Kurum ya dukar da kansa, ya ƙi ma kallon kowa balle su rinjaye shi. Ya sani idan ya rabu da Amal, masifar da zai shiga wannan zai iya zama nafila. Mami ta ƙaraso gare shi ta shiga girgiza shi. Anwar, ka haukace? Me yasa kake son butulce mana? Mami, ki min afuwa. Na sani na yi kuskure, don Allah daɗi ka fahimce ni. Ka daina ganin laifin mami, Ubangiji ne ya tsara wannan lamari. A zafafe ya juya ya ce, Alhaji Auwalu, taso mu tafi. Amma ka sani daga kai har uwar taka babu ni babu ku. Da gudu mami ta bi shi tana kuka da magiya. Anwar ya rufa mata baya ya riƙo ta. Tana ƙoƙarin ƙwacewa, sai dai ina, sun riga da sun shiga mota har sun bar gurin. A raunana Anwar ya ce, Mami, kin san daɗi ba zai taɓa sauraron ki ba. Ki taho mu koma ciki, kin ji? Da suka koma ciki Anwar kuka ya dinga yi cikin zariya. Mami ta zo ta riƙo shi ta shiga goge masa jini da hankacif. A hankali ya riƙo hannunta ya ce, Mami na, me yasa na kasa bin umarnin daɗi akan Amal? Na rasa irin son da nake mata. Anya ni ne kuwa? Mami, ina son ki, ina kuma son daɗi fiye da komai, amma gashi akan Amal na butulci. Shin wannan wace irin Amal ce? Mami, don Allah ki min addu'a na samu sassauci. Ki min addu'a idan har ba zan iya yi muku biyayya ba, na mutu kada zunubin ya yi min yawa. Mami, daɗi ya tafi da baƙin ciki na, yaya zan yi? Me yasa nake jin idan na rabu da ita na rabu da komai nawa? Ya ɗora hannu a ka, gaba ɗaya ya gama raunana mata zuciya. Duk ta ji wani irin tausayinsa yana ratsa ta. Tsintar kanta ta da ƙwarara masa gwiwa akan kada ya rabu da Amal. Addu'a za mu yi, babu abin da ya fi ƙarfin addu'a.
Wata rana sai labari. A hankali akwai lokacin da zai fahimce ka. Allah ya maka albarka. Da sauri ya ɗago kai yana kallon ta, wani irin sanyi ya dinga ji yana ratsa zuciyarsa, yana ji a jikinsa bakin mami ne kawai zai iya bin sa. Ita ce idan ta yi tur da shi zai bi shi, domin ita tafi kowa sanin ciwonsa da wahalarsa. Ya miƙe da ƙwarin gwiwa ya matsa dab da ita, haɗe da riƙe mata hannu. Mami, kina son ki ce kina goyon bayana? Mami, da gaske kike yi, ba mafarki nake yi ba? Mami, ke ce kuwa? Ta murmushi cikin sharar ƙwalla. Mamin ka ce Anwar, na yi alƙawali ina tare da kai, ba za ka iya daina son Amal ba. Zan so duk wani abu da kake so. Allah ya albarkaci aurenku, Ubangiji ya muku albarka. Ya dinga jinjina kai, mami na gode, na gode ma Ubangiji da ya azurta ni da uwa ta gari. Na gode da samun uwa mai fahimta, na gode wa Ubangiji. Mami, ina alfahari da samunki a matsayin mahaifiya. Ta zara hannunta daga cikin nasa ta shafa gefen fuskarsa. Ta ce, gaya mana ina ka kai Amal. Ras gaban shi ya buga, tunaninsa ya harba masa wani abu. Kada dai shan matarsa take sanyi. Ta lura da kallon da yake yi mata. Ta murmushi ta ce, ka fi kowa sanin halina, kada kai kokonto. Ka je ka ɗauko ta, ka maida ta gidanka, kaji? Ya zuba mata ido yana nazarin ta, bai fahimci komai ba. Ya dai sa a ransa mami ba za ta cutar da shi ba. Ya jinjina kai suka yi sallama, kai tsaye ofis ya wuce. Ya tarar da tilin aiki a gabansa. Ya zuba musu ido kurum, ya san babu abin da zai iya yi, yana tunanin abin yi. Abbas ya turo ƙofa da ƙarfinsa. Anwar ya ɗaura fuska. Tamau ya ce, Malam, yaya haka babu sallama? Ya haƙuri, ba na cikin hayyacina ne. Ina cikin wani yanayi ne, ina neman taimakonka. Anwar ya ce, ina jin ka, shirye nake da na taimaka maka idan dai buƙatar taka bai saɓa wa shari'a ba. Ina son ka taimake ni ka sanar da ni waye wanda ya raba ni da Amal, waye shi? Ina ya kai ta? Na rasa wannan amsar a gurin kowa, domin kowa ya kasa fahimtar halin da nake ciki. So suke sai na mutu za su gane yanayin da nake ciki. Abbas, ka makaro, ba za mu shiga hurumin Allah ba. Tsaya Anwar, dakata. Kowa ya sani Amal tawa ce, ko tana da aure ko bata da shi. Ba damuwa ta bace ba, na san kuma duk inda take tunaninta na gare ni. Na ganta, na ga haka a cikin ƙwaryar idanunta. Shi ma wanda ya aure ta ba son shi take yi ba. Mahaukaci, ina amfanin zama da macen da zuciyarta ba ta da soyayyar kowa sai tawa? Yarinyar da ta sha sanar da ni cewar har abada ba za ta taɓa haɗa soyayyarta da kowa ba. Ya zuba wa Anwar ido. Yanzu ya kamata na yi asarar wannan soyayyar? Wallahi sai ta dawo rayuwata. Sai mafarkinmu ya dawo gaskiya, ko da haka zai zamo sanadin mutuwata. Gaba ɗaya yanayin Anwar ya sauya. Kana kallon fuskar sa ka san akwai tashin hankali a cikinsa. Ban yi mamakin furucinka ba, domin baka da cikakken ilimi. Ka ko san aure? Wai kai baka jin kunyar shiga cikin haƙƙin Allah? To bari na gaya maka abin da kowa ya kasa sanar da kai. Ina son ka sani ni ne mijin Amal. Ni ne ke aurenta. Ban kuma aure ta dan na sake ta ba. Na aure ta ne dan na zauna da ita har ƙarshen rayuwarmu. Tuni jikin Abbas ya soma ɓari. Allah kada ka tabbatar mana da wannan mummunan mafarkin. Ya dafa kai da dukkan hannayensa, tuni jikinsa ya jiƙe sharkaf da gumi. Oh no, Anwar. Kai babban abokina ne, ba zai yiwu ba, wannan mafarki ne nake yi. Ba mafarki ba ne ba, ka buɗe idonka sosai don ka tabbatar da hakan. Gaba da idanunsa sun yi waje, bai san sa'ad da ya kai masa shaƙa ba, yana wani irin huci. Hakan ne zai tabbatar min da ba mafarki nake ba, zan kashe ka. Ya shaƙe shi. Ashe kai mugu ne macuci, macen da na saka za ka aura? Ka sani ai ana barin halas don kunya. Yau ka nuna mani baka ƙaunata, ban taɓa sanin cewar kai mugun aboki ba ne siyar. Anwar ya katse shi. Bari ka ji in fahimtar da kai abin da ka kasa fahimta. Ƙaunar da nake maka ya sa ni ba zan bar matar da ka saka ta wulaƙanta ba. Kuma ina son tuna maka abin da ka manci. Kai ne ummul aba'isin komai. Kai ne ka nemi da na aikata haka. Kai ne ka nuna cewar idan har na cika cikakken amini a gare ka na maye gurbinka. Ko ka manta?
Ya bincike jikinsa daga shakar da Abbas ɗin yi masa cikin kakkausan murya, "Kada ka sake ka kuma taɓa ni, idan ka ƙara zan yaga ka. Ka san ni ba tsaranka ba ne ba." Gaba ɗaya ya zub da makamansa, ya sani ko da can sai dai ya nuna wa Anwar masifa da taurin kai. Amma ƙarfin damtse ya san ba sa'a shi ba ne ba. Shi Anwar zubinsa gaba ɗaya na masu ƙarfi ne, ba za ka gane hakan ba sai idan ya kwaɓa riga. Idan ka gan shi, a murɗe za ka gan shi. Tilas Abbas ya fice a ofis ɗin yana faman harba magana, haɗi da ɗure-ɗuren ashariya kamar wani ƙaramin yaro. Bai iya ci gaba da zaman ofis ɗin ba, yana ji a jikin shi burin Abbas zai iya cika. Tunaninsa ya fara harba masa ga Abbas can ya je ya ɗauko ta. Cikin tashin hankali ya shiga laliben Kamal a waya, inda ya sanar da shi gashi nan zai taho ya ɗauki Amal su wuce gida. A Bauchi kuwa dukkan dangi sun ji abin da Anwar da Mami suka aikata. Maryam ta kuka har ta gaji, son da take yi wa Anwar ba kaɗan ba ne ba. Me yasa zai yi mata haka? Maman Anwar ce ta dinga rarrashinta, daɗi ɗin Anwar kuma ya jinjina kai cikin ƙunar rai ya ce, "Ban taɓa tunanin abin da ya taka kenan ba. Shi yasa ne masa dukkan tayin aiki ya ƙi. Ya nuna mani kenan ni bani da wayo. Ga mu da kamfanoni, ga hanyoyi kala-kala, sai irin aikin da ya so ya yi. Duk ya sa ƙafa ya shure. Ashe wannan ne dalilin. Yau na yi da na sanin mallaka wa ƙanwata yaro na tilo ɗaya. Ya watsa min ƙasa a ido. Ya nuna rashin damuwarsa da ni, ta cutar da ni. Ba zan yafe mata ba." Cikin kakkausan murya yake magana, hakan ya nuna cewar ba ƙaramin tashin hankali yake ciki ba. Momi Hafsat ce mahaifiyar Anwar ke ƙoƙarin wanke Mami. "Ka yi mata uzuri, duk da gaba take da shi. Ita mace ce tana da rauni, zai iya bin duk wata hanya ya bi don ganin ya shawo kanta. Akwai shakuwa da ƙauna mai tsanani a tsakaninsu. Dole za ta tausaya masa, ta yi masa duk abin da ya san yana so. Hafsat, ki iya bakinki, ko kina son ki ce da ni da sanin ki suka aikata haka?" Ganin laifin na neman dawowa kanta tuni ta bar gurin, duk da haka bai batta ba. Haka ya dinga zazzaga mata ruwan bala'i. Alhaji Auwalu, amininsa wanda duk cikin aminansa shi kaɗai ya yarje wa ya shiga harkar gidansa. Idan ba gaya maka akai ba, sai ka ce ba ɗan dangi ba ne, sai dai Daɗi ya baiwa Alhaji Auwalu shekaru masu yawa. Shi kan Anwar gaba ɗaya ya miƙa lamuransa ga Ubangiji, yana neman zaɓinsa. Yana jin cewar zai iya rayuwa da ita ko da a ce ba za ta zamo alheri a gare shi ba. Zai iya jure duk wani tashin hankali da zai fuskanta. Yana son rayuwa ta dindindin da ita. A ɓangaren ta kuwa gaba ɗaya ta gama susucewa. Wani irin son Abbas ne ya taso mata, tana ji a zuciyarta shine rayuwarta, shine farin cikinta. Ta kasa mance abin da ya faru kwanaki 2 da suka wuce. Ta kasa mance kallon da ya mata. Ta kasa mance yadda ya riƙe hannunta, yadda Momi ta mare shi, da yadda ya dinga furta mata kalamansa, da yadda yake santa. Tabbas har yanzu tana ransa, tana cikin tunaninsa kamar yadda yake ranta yake cikin tunaninta. Kuka ya ƙwace mata, lalle tana cikin masifa, lalle rayuwarta ba za ta yi tsawo ba. Komai zai iya faruwa da ita. Sanadiyar rashin Abbas gara mutuwarta. Babu wani mafitar da ya wuce ta miƙa kukanta ga Ubangiji. Alwala ta ɗauro ta shimfiɗa dadduma ta dinga jero na filfili. Sai dai ta rasa ta yadda za ta yi roƙon. Tana jin nauyi, ta yaya za ta yi sanar da Ubangiji tana son komawa ga Abbas. Tana sha'awar ta rayu da shi, ta zauna da shi, ta kwana a makwanci ɗaya da shi, ta ganta tana yi masa hidima. Ta ya matsayinta na matar aure za ta roƙi duk waɗannan abubuwan? Tilas haka ta miƙe ba tare da ta iya roƙon komai ba. Komawa ta ta naɗe a cikin bargo kamar mai bacci, tana jinsa yana ta shirin fita kamar yadda ya saba. Sai da ya buɗe fuskarta ya sumbace ta a goshi cikin shafa fuskarta. Sai da ta tabbatar da ya fita ta miƙe ta koma falo. Kanta ne yake yi mata wani irin ciwo tamkar zai tarwatse. Da ƙyar take motsa idanunta. Kukan wayarta ta ji, ta ja tsaki, ta san Anwar ne. Kurum ya san lambarta, yanzu kuma ya fita ne Me yake buƙata? Yana so ne kawai ya takura mata da soki burutsunsa. Har wayar ta ƙari ƙararta ta katse, bata motsa ba. Bacci ne ya soma fusgarta. Wani kiran ya sake shigowa, ta miƙe a fusace da niyyar ta kashe wayar. Baƙuwar lamba ta gani, shi ya sanya hakan ya yanke mata hanzari. Cikin rashin kuzari ta miƙa hannu ta ɗauka ta kara a kunne, da idanunta a rintse saboda tsabar ciwon kai. "Amincin Allah ya tabbata a gare ki, burin raina." Da sauri ta buɗe ido cikin wani irin faɗuwar gaba, wannan murya ba za ta taɓa mance ta ba. Da sauri ta katse wayar. Ji ta gidan na juya mata, da ƙyar ta nemi guri ta zauna. A karo na uku wayar ta sake ɗaukar ruri. Ƙirjinta ya ci gaba da bugawa yana wani irin fat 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 tamkar zai fashe. Ta miƙe cikin zafin nama. Ta nufi harabar gidan ta kullo gate. Ta koma ƙofar ciki, nan ma ta kulle. Ta rufe na falo, ta ɗauki wayar ta shige bedroom ɗinta, nan ma ta murɗa key. Ta koma ta zauna bakin gado tana mai da numfashi. Wayar dama ta riga da ta gaji da ruri ta katse. Ta zuba wa wayar ido kamar mai jiran tsammani. Idanunta fal da hawaye. Wayar ta ƙara ɗaukar ruri, da sauri ta ɗauka tana faman haki kamar wacce ta yi dambe. "I miss you," ya ce cikin muryar shashshika. Gabanta ya sake bugawa, kuka Abbas ke yi, ta rintsa ido. Hannunta ya dinga rawa. "Na yi matuƙar rashin ki," ya ƙara cewa. Ta saurin ware ido. "Amal, baki farin ciki ba? Baki murna ba? Ashe za ki iya mancewa da ni, Amal? Ki yi mana magana kada zuciyata ta buga." A cikin raunanniyar murya ta ce, "Amma yaya Abbas, ka san wannan babu kyau. Ni matar aure ce. Ka yi haƙuri ka ƙyale ni." Ta katse wayar da ƙarfinta, ta yi cilli da ita. Ta koma ta kwanta tana mai da numfashi da sauri da sauri.